Cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa NLC ta gargaɗi ECOWAS kan afkawa Nijar da yaƙi. A gefe guda kuwa manoma a Najeriya na ƙorafi game da tsadar takin zamani. A ɓangaren tsaro kuwa 'yan ta'adda sun kashe mutane 13 a jihar Borno. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa ku cewa faɗa ya sake ɓarkewa a wasu biranen Sudan. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa watakila Mbappe ya ci gaba da zama a PSG. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Babbar ƙungiyar kwadago ta Najeriya wato NLC ta gargaɗi ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS kan amfani da ƙarfin soji a Nijar don mayar da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun shugabanta na ƙasa Comrade Joe Ajaero, ta ce rashin amfani da ke tattare da yunkurin ya zarta amfaninsa. A cikin makon da ya gabata ne ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da wani taron gaggawa a Abuja, babban birnin Najeriya, inda ta umarci dakarunta su shiga cikin shirin kota kwana a yunkurin da ƙungiyar ke yi na maido da shugaba Bazoum kan karagar mulki. A taron shugaban ƙungiyar Bola Ahmad Tinubu, wanda kuma shine shugaban Najeriya, ya ce za a yi amfani da duk matakan da suka dace, ciki har da na soji idan ta kama, domin mayar da shugaba Bazoum. To sai dai NLC ta ce hakan ba abin da zai haifar ba ne sai jefa rayuwar hamɓararren shugaban ƙasar da iyalinsa cikin hatsari, tare da haifarwa ilahirin yankin yammacin Afirka faɗawa cikin mummunan matsala, ciki har da arewacin Najeriya. Ƙungiyar ta kuma ce hakan ka iya haifar da asarar rayuka masu yawa ga al'ummar yankin yammacin Afirka. To jimillar mutum 4,387 ne suka rasu sakamakon haɗuran ababen hawa cikin wata shidan farko na shekarar 2023 a Najeriya, a cewar hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. Jami'in faɗakarwa na hukumar FRSC BC Kazim ya faɗa wa kamfanin dillancin labaran na Najeriya nan cewa daga watan Janairu zuwa Yunin shekarar 2023 an samu mutane 14,108 da suka ji raunuka. A lissafin na tsaka-tsaki, alƙaluman na nufin mutane 731 ne ke mutuwa duk wata, ko kuma mutane 24 a kowace rana, a cewar rahoton na nan. Mr. Kazim ya ce waɗannan haɗura na faruwa ne saboda tafiya cikin dare, gajiya, karya dokar hanya, wucewar ganganci, amfani da tayoyin da suka gama aiki da kuma tsananin gudu. Ya ce sakamakon jami'an su ba sa aiki cikin dare, saboda haka ne direbobi ke amfani da wannan damar wajen karya dokokin. To manoma a Najeriya na kokawa akan hauhawar farashin takin noma duk da samun yawaitar masu sarrafa shi a ƙasar nan. Farashin takin noman na karuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ta zuba sama da dala miliyan 121 a wani shirinta na samar da wadataccen taki a ƙasar. Najeriya da ke da yawan manoman shinkafa da rake, yawancinsu tsadar taki ya haifar musu da matsaloli mabambanta wajen samun adadin da suke buƙata na takin da za su yi amfani da shi wajen noma. Yayin da wata manomiya a Julo Mojisola ta ce wani ɓangare na gonarta ne kawai ta iya nomawa saboda tsadar takin zamani. Mojisola ta ci gaba da cewa ta rage girman gonarta ne saboda ba za ta iya siyan adadin takin da take buƙata ba sabida tsadarsa. To farashin abinci a duniya kamar su shinkafa da man kayan gwari zai yi tashin da bai taɓa yi ba cikin shekaru 12.
Wannan na cikin wani rahoto da Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a wannan wata na Agusta, wadda ta ce hakan ya biyo bayan ficewar Rasha ne daga yarjejeniyar fitar da abinci da aka cimma tsakaninta da Ukraine ta ruwa. FAO ta ce alƙalumanta sun nuna an samu ƙaruwar kashi 12.1 na farashin man girki bayan irin wannan tashin da aka samu cikin watanni 7 a jere. Farashin shinkafa ma ya tashi da kashi 1.3 a watan Yuli idan aka kwatanta da watan Yuni, kamar yadda FAO ta bayyana a ranar Juma'a. An riƙa samun faɗuwar kayayyakin abinci a duniya a bara bayan wani tashin gwauron zabi da abinci ya yi lokacin da ake tsaka da rikicin Rasha. Ƙara samun katsewar fitar da abincin da ga aka samu a bayan nan bayan ficewar Rasha daga cikin yarjejeniyar fitar da abinci da aka cimma da Ukraine ya sanya kayan abinci tashi a faɗin duniya. Ƙasashen Rasha da Ukraine ne ke kan gaba wajen noma tare da fitar da alkama da wasu sauran nau'in hatsi da akan iya sarrafawa a fitar da su duniya, musamman zuwa nahiyar Afirka da Gabas ta Tsakiya da kuma Asiya, inda miliyoyin mutane ke fama da wato yunwa. To a ɓangaren tsaro kuwa, wasu mahara da ake zargin mayaka masu ikirarin jihadi ne sun kashe mutane 13, ciki har da sojoji uku, a jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda mayaƙan sa kai da ke aiki da sojojin Najeriya suka bayyana a ranar Lahadi. Rahotannin sun ce 'yan ta'addan sun kai wannan harin ne a cikin talatainin daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi kan wani sansani da ke Wulari, wani ƙauye da ke kusa da garin Konduga na jihar Borno. Ɗaya daga cikin jagororin 'yan sa kai, Ibrahim Liman, ya ce 'yan ta'addan sun yi amfani da duhun dare da kuma na masara da ke gonaki da ake dab da yin girbi ne wajen kaiwa sansanin farmaki. Liman ya ce dakarun Najeriya sun tunkari 'yan ta'addan inda aka yi mummunan bata kashi, lamarin da ya sanadin mutuwar sojoji guda uku. Wasu majiyoyi sun ce ko a yammacin Asabar sai da 'yan ta'addan suka yi wa wasu manoma ƙawanya a yayin da suke aiki a wata gona, inda suka kashe mutane 10 da ke aiki a cikin gonar. Ƙungiyar Boko Haram da takwarata ta ISWAP dai sun tsananta hare-hare kan masu isarar itace, manoma, matsinta da 'yan gwangwan, suna mai zargin su da yi musu leƙen asiri. Akalla mutane 40,000 ne suka mutu sakamakon rikicin 'yan ta'adda da aka shafe shekaru 14 ana yi a Najeriya, rikicin da ya bazu zuwa makwabtan Najeriya kamar Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. To a labaran ƙetare kuwa, faɗa ya ɓarke a birnin Nyala da ke yammacin Sudan da sauran wurare a kudancin yankin Darfur, kamar yadda wani ganau ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ana fargabar faɗan zai iya faɗawa zuwa ilahirin yankin na Darfur da ke yammacin ƙasar. Rikicin da ake yi a birnin Khartoum ya haifar da hare-haren ƙabilanci a yammacin Darfur tare da raba sama da mutane miliyan 4 da mahallinsu zuwa makwabtan ƙasashen Chadi, Masar, Sudan da kudu da sauran ƙasashe. A baya birnin Nyala shine birni na biyu mafi girma a ƙasar, ya kuma fuskanci faɗan da ake yi tsakanin sojojin Sudan da dakarun RSF. Faɗan na baya-bayan nan dai ya lalata ababen more rayuwa kamar lantarki da ruwan sha da kuma hanyoyin sadarwa a birnin na Nyala, kamar yadda Reuters ya rawaito. Ƙungiyar lauyoyin Darfur mai sa ido kan hakkin bil'adama ta ce akalla mutane takwas ne suka mutu sakamakon faɗan na baya-bayan nan. To daga rahoton ƙetare kuma sai labarin wasanni. Kylian Mbappe ya koma yin atisaye, watakila ya ci gaba da zama a Paris Saint-Germain mai riƙe da kofin Ligue 1 na bara. Ɗan ƙwallon tawagar Faransa mai shekaru 24 ya daina atisaye da ƙungiyar yayin da PSG bata saka shi a wasan League da ta buga da ta tashi da babu babu ba a ranar Asabar. Haka kawai ɗan wasan ya ce ba zai tsawaita zamansa a PSG ba, wanda yake fatan koma Real Madrid a matakin mara ƙungiya. Kaftin ɗin tawagar Faransa ya kalli karawar a cikin 'yan kallo tare da Ousmane Dembele, wanda ya koma PSG daga Barcelona kan fam miliyan 43. Haka kuma Mbappe bai buga wa PSG wasannin atisaye da ta buga a Asia ba don tunkarar wato kakar tamola ta bana. Sauran yarjejeniyar kaka ɗaya ta rage wa Mbappe a PSG, wadda bai amince ya tsawaita ta ba. A watan jiya PSG ta baiwa Mbappe damar gana da Al Hilal ta Saudi Arabia, wadda ta yi tayin sayan sa kan fam miliyan 259 a matakin mafi tsada a faɗin duniyar ƙwallo. To.
To duka-duka kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.